Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A muna tare da mai girma Ciyaman Idris Ɓamɓarewa daga nan Marabanyin ya kai tsaye. A Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, barka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jama'a, kamar yadda kuka sani, sunana Idris Umar, wanda aka sani da Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya.
To a mai girma Ciyaman Idris, al'ada a kowane sati kana gabatar da damben, kana gaya ma duniya damben da za a gabatar a kowane ranar Lahadi. To wannan satin da me kake tafe?
A wannan sati dambe ne wanda muka sa, wanda in Allah ya so ya yarda daga ranar Lahadin nan in aka yi damben safe aka yi damben yamma za mu kulle dambe, saboda a al'adarmu da kuma addininmu watan azumi za a shiga, kuma shi dambe ba a yin shi cikin watan azumi saboda harka ne na ƙarfi, kuma a harka ne na al'adun gargajiya wanda duk watan azumi dama muna kullewa, sai in kuma ranar sallah za mu ci gaba da yi. Idan Allah ya sa mai kowa mai komai ya kai mu, za mu fara ranar sallah. Amma a yanzu wasan da za mu kulle da shi shine wasa wanda ya ɗauki hankalin mutane, shine wasan Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Bahagon Zayyanu, inda muka sa musu dambe ₦100,000. Akwai kuma dambe da za a yi wancan sati da ya wuce, saboda mun samu mun yi tafiya mun je zuwa Lagos, mun je gidan Aminu Goje inda aka je aka yi wasa a Victoria Island, kuma duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya ya je wannan wuri. Shi yasa ba mu samu dama an yi wannan dambe tsakanin Bahagon Alkawaji da Rabe Shagon Ebola ba. A wannan satin za a yi wannan damben. To kaga za a yi damben naira ɗaya ₦200,000 kenan. Kuma daga wannan damben masha Allahu aka yi damben yamma mun kulle, sai kuma cikin sallah, a ranar sallah kuma za mu fara.
A ka ce ka sa damben Alhassan da ko Bahagon 'yan sanda shi da Bahagon Zayyanu. A me jawo hankalinka akan wannan damben?
Abin da ya jawo hankali na a wannan damben, saboda dambe ne wanda 'yan kallo suke son gani, kuma jiya sun yi dambe a Katsina Ajon Ashafa, inda shi Bahagon Zayyanu ya yi sa'a akan Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda. To shi Bahagon Shagon Alhassan ya ce shi yana son a sa musu wannan damben saboda ya ɗau fansa a nan Maraba. Shi yasa na sa wannan damben, na sa musu ₦100,000 su zo su yi wannan dambe, tunda dambe ne na final da za a yi shi a nan Maraba. Sai kuma damben Bahagon Alkawaji da shi da Rabe Shagon Ebola, shi ma na ₦100,000.
Wannan damben ɗaukar fansa ce.
Shi ma dambe ne na ɗaukan fansa. To muna son a ranar a rufe da su masha Allah.
To a mai girma Ciyaman Ɓamɓarewa, bayan wa'annan damben na kuɗi na ₦200,000 da kasa, wasu dambe ne kuma wanda za a yi na kasuwa?
Akwai dambe da yawa, akwai dambe tsakanin ɗan Yalan Tula da shi da Ilele, akwai kuma dambe tsakanin Autan na Aisha da Bahagon Autan Mamman, akwai kuma dambe tsakanin Bahagon Inda shi da wannan yaron nan na Gurmaɗa. Sannan akwai dambe da yawa wanda za a yi bayan shi, za a yi dambe kamar guda 20 ko 30, saboda dambe ne na final, kowane ɗan dambe ya masu ya ga meye zai samu, saboda daga ranar wannan Lahadi din Allah ya sa da mun rufe dambe sai kuma bayan sallah. To kaga wani ma yana neman ɗan kuɗin mota, wani kuma yana neman abin da zai ɗan tafi da shi gida ya taimaka ma iyayen shi. To kaga abin da yasa kaga kowa yana son lallai ya ga yayi wannan dambe na ranar, saboda daga wannan lokacin mai yiwuwa sai kuma ranar sallah in masha Allah.
To a mai girma Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, ka ce satin da ya gabata kun je garin Lagos. To me ya kai ku garin Lagos?
Abin da ya kai mu Lagos, mun je wasa ne wato na dambe Warriors. Abin da ya kai mu kuma alhamdulillah an yi wasa kuma an samu ci gaba sosai. Sannan kuma Hausawa suka ce na zanne bai ga gari ba. Na ga abubuwa na ci gaba sosai, kuma babu wani abin da ya mun sha'awa Aliyu kamar shi mai gidan damben nan na Lagos wato Aminu Goje, da gudumawa da yake ba dambe da kuma gudumawa da yake ba matasanmu da suke tafiya daga nan su je Lagos. Abin da ya ban sha'awa shine duk wani matashi da yake daga nan arewa ya je Lagos har ya kama hanya zai dawo, sai in ga sun zo su ce ciyaman gobe zan je gida. Daga wanda zai ɗauki 10,000, 20,000 ya bashi 5,000. Na ji daɗin wannan abubuwan. Yana da kyau a ce naka yana da shi, kar ka yi bakin ciki a ce wani yana da shi. Akalla gabana na ga ya raba kuɗi sama da ₦200,000. Duk wani ɗan arewa da yake kusa da shi in ya kama hanya zai tafi gida, da na mace da namiji, in zai dawo gida zai ɗauki 10,000 ko 20,000 ya bashi. Sai na ji abin ya ban, na ji daɗin abin, kuma abin ya ban sha'awa sosai. Kuma na gane cewa lallai mutumin nan gaskiyar magana yana taimakawa. Kuma alhamdulillahi ina son duka ƙungiyoyin dambe da ciyamomi su yi koyi da irin wannan abubuwa ɗin. Allah ya ce ina ganin dama in baka arziki don ka taimaka wa jama'a da yawa. Idan Allah ya baka abu, wayanda ba su da shi in kana da hali ka taimaka musu, saboda yanayi ne na abu na kuma yanayi ne na rayuwa. Saboda kai da baka da shi wata rana zaka dawo kana da shi, kai da kake da shi wata rana kuma zaka dawo baka da shi. A gaskiya abin da Aminu Goje yake yi na ji daɗi, kuma abin ya ban sha'awa sosai.
A mai girma Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, 'yan damben da ka tafi da su irin ɗan Yalo da Ilele, Sannan kuma da wane ne ma na ukun nan? Ya labarin damben su na Lagos ne?
A dukansu ba su samu nasara ba, saboda shi wannan wasan ko da waye ka tafi, duk yadda kake tsammani ka tafi da ɗan wasa, ka san ita dambe mace ne da ciki. Eh, amma ai duk da ba mu samu nasara ba, muna cikin ƙungiyar, kuma za mu kare ɗiban wayansu za mu sa. Kuma alhamdulillahi na ga abubuwa da suke da gyararraki, na ga abubuwa da kuma ya kamata a gyara, kuma za mu gyara cikin azumin nan, za a yi ma abin kuskurema. Saboda a damben gaba ɗaya, a tsarin damben akwai gyara, akwai ƙalubale, kuma akwai ci gaba. Amma duka wayannan abubuwa ana yi a hankali ana gyarawa.
A ko za ka iya ba mu sata amsa kaɗan kafin lokaci kaɗan, gaya mana irin gyare-gyaren da ka duba wanda kaga za a yi?
A gyare-gyare da muka duba shine a matsayin mu na ƙungiyoyin dambe muna training ma 'yan damben nan sama da shekara 10 zuwa 20. To ya kamata a ce akwai wani abu benefiting, saboda yanzu ne za mu san lallai menene abin da ƙungiya zai samu a wannan wasan. Ko ba gaskiya ba ne? To babu wannan tsarin. Da ni da na shiga ina ganin kamar ƙungiya tana samun kusan ko miliyan 1 ko 500,000. Sai na ga gaba ɗaya ƙungiyar ma idan ma ka shiga, kafin ma a zuwa maka salarin ₦100,000 ma sai ka ɗan kwana biyu. Sai wata ya ƙare za a ba ƙungiyar dambe da ya training na ɗan dambe sama da shekara 20 zuwa 10 za a ba shi ₦100,000. Kuma at least su supporter kuma gani suke ai ƙungiyoyin wani kuɗi suke samu. To ashe abin ba haka ba ne ba. Duka harkan ana yi wa 'yan dambe ne. Dan dambe guda ɗaya kuma akwai mai karɓan 500,000, akwai mai karɓan 370,000 a wata, akwai mai karɓan 570,000. Sai muka ga, sai na gane cewa a to a ƙungiyoyin nan ma gaba ɗaya aikin banza ne. Ni a abin da na gani kenan. Amma mun yi magana shi mai girma national chairman, wato shi Aminu Goje, da kuma su ɗan Lici da su Ali Zuma, za a gyara wannan abin. Saboda in dai ba a gyara ba aikin banza ne. Duk yadda muke tsammani kuma mu tabbatar mun nemi babban lauya wanda zai sa wannan abin a rubuce, a yi shi a rubuce a sa hannu. In ba haka ba za a tura mota ne a bar mu da kura. Ni dai asarin da na gani kenan. Kuma idan akwai yan kallo da za su ba mu shawara mun gani, saboda kamfani ne suke da wannan abin. Idan suka zo suka gane cewa lallai mu babu da wani abin nan, akwai matsala fa.
To a magana ta kusa da ƙarshe, a musan gidan dambenka akwai tsaro. To ya magana tsaron dai har yanzu?
Alhamdulillahi, ai saboda tsaron ne ma na shiga aikin tsaron. Saboda Hausawa sun ce sai ka Allah ma da kanshi ya ce sai ka ƙare kanka kafin ya ƙare ka. Mutane ko da yaushe suna magana akan maganar tsaro. Tsaro sai ka tsare kanka. Kuma dukkan mu nan ma'aikata ne, kar mu bar ma ma'aikata a ce wai ɗan sanda ko su kaɗai ne za su yi abin nan. Kamar mu da muke da gidajen wasanni ko kuma gidan dambe, idan ka ga mutumin da zai kawo maka matsala ko kuma mutumin da baka yarda da shi ba, ka kira jami'an tsaro na kusa da kai ka ba da wannan bawan Allah, shine samun saukin ka. Don mutum zai kawo maka fitina ko zai bata maka wurin sana'anka, to kar ka yarda ka bari sai an neme ka. Wannan abin shine gaskiyar magana. Sannan su jami'an tsaron nan ma'aikata, ai muna tare da 'yan sanda, duk wannan wurin mun yi shi ne don jama'a. Mun yi wa akwai wanda suke nema babu inda za su gan shi sai sun zo gidan dambe. To ya kamata su ma su zo su zanna cikin mu, mu zamanto abokai. Dama an ce dan sanda abokin kowa ne. Su zo su zanna, idan suka ga mutumin da ba su yarda da shi ba su ɗauki mataki, su mana magana mu ba da shi. Ko ba gaskiya ba ne ba? Amma in aka ce lallai an sa ma harkar ido don me ake yi kaza kaza, to shin mu shikenan mu Hausawa za mu zanna ba mu da abin yi ko kuma ba mu da sana'a? Wannan ba hujja ba ne. Akwai kulob kulob, akwai inda ake rawa tsirara ma mu kuma ba mu yin wannan abin. Shikenan, amma babu wurin da aka sa wa ido sai al'adarmu. To idan al'adarmu ta gushe, a gaya mana me za mu yi? Duk mutumin da ka takurawa rayuwar shi, kamar ka takurawa duk abin da zai ci ne a rayuwar shi, kamar kuma ka babu kyau. A bar kowa, Najeriya ne, a bar kowa ya yi abin da yake so, amma duk abin da za ka yi dai ya zama to cewa baka cutar da wani ba. Baka cutar da wani ba shine the best thing. Amma takura bai da kyau. So muna kira ga masu duk wanda suke da gidajen dambe da suke da harkan al'adu, don Allah don Annabi, in ka ga mutumin da baka yarda da shi baka kira ma'aikata na kusa da kai ka ba da shi. Saboda kar ka ɓata mana wannan harkar sana'a har a ce muna aje 'yan ɓata gari. A zo ana yaudarar mutane. Kaga kaman kwanaki abin da ya faru da magana Ali Zuma, kowa da ya san shi da ya san mutum ne wanda bai taɓa aje mai laifi ba. Amma an zo an ce ai yana aje 'yan kidnapping, yana aje abin nan, amma an ja yi bincike dai an gane ba gaskiya ba ne ba. So shi ma'aikaci dama abin da yake so, in aka faɗi abu a kanka, ko da petition ne aka maka aka yi bincike aka gane cewa lallai ba gaskiya ba ne, to kaga zai ƙyale ka. Amma aka yi bincike aka gane cewa lallai akwai kamshin laifi, to kaga lallai duniya ma za ta ɗauka cewa lallai wannan abin da gaske ne. To amma muna fatan wannan abin mun shige shi ne da zuciya ɗaya, kuma mun shige ne da niyyar mu taimaka ma wayansu. Kuma kamar mu jihar Nasarawa jiha ce wanda duk abin da za ka yi in dai bai saba wa dokan kasan ba, Ba laifi ba ne ba, saboda menene? Jiha ce wanda take neman zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kamar mu dambe ma tushen ta jihar Nasarawa ne, kuma duk mutumin da ya zo inda game da dambe ne a jihar Nasarawa, in Allah ya so yadda ba zai ba mu kunya ba. Ba ma wai dambe kawai ba, al'adu. Kuma gwamnan mu mutum ne mai son al'adar gargajiya, mutum ne kuma mai son al'umma, mutum ne kuma mai son jama'a, kuma mutum ne mai kishin jama'arsa. Sannan ina kira ga matasan jihar Nasarawa, wannan abubuwa da ake bi a je a samu shaguna ko kuma sito-sito na abinci ana ɓallawa, to ba mu son a samu 'ya'yanmu a ciki ko kuma yaran da suke ƙarƙashin mu a ciki. Duk wanda muka samu da wannan laifin, wallahi za mu miƙa shi wa hukuma, saboda kuskure ne wannan abubuwan da ake yi. Ku je ku samu inda aka aje abinci ko na gwamnati ko kuma na abin nan, aje a ɓalla, bai da amfani, saboda daga bayan wannan wata yunwa ne za ta zo ta shigo wanda ba ta da kyau. Ko kuma ɗan kasuwa ya je aje abinci saboda nan gaba zai sai da kayan shi, an je an fasa an ɗiba mishi, kaga bai da amfani, saboda yayi ne ya ajiye ne saboda wani lokaci. To idan aka ce an ɗibe duka wayannan abincin, wani abu ya zo ya faru, aka zo aka je kasuwa babu, kaga zai dole ya fara tsada. Idan yau ɗan kasuwa ba zai aje abinci ya ringa fitarwa a hankali yana kaiwa kasuwa ba, an kwashe wanda yana nan an je an lalata shi, to nan gaba fa za a rasa abinci. In ya yanke a kasuwa, ina za a samu? To yunwan da ake kuka yanzu sai tafi na gaba. Saboda haka ina kira ga matasa, kar wani ya yaudare ku, kar wani ya ruɗe ku da sunan wai kun ga mota a bakin hanya yana wucewa da abinci ku kwashe. Kuma mu jihar Nasarawa, alhamdulillah, muna da koshi. Duk wani sananin da ake ciki, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Saboda haka ba ma son duk wani matashi ko na kusa da mu ko na gefen mu, kai duk wani matashi dai, in dai kai matashi ne a jihar Nasarawa ko kuma a Najeriya, don Allah ka kiyaye wannan abu, babu alheri ciki. Saboda ita in kana gadaran ganima ne, ba yaki ba ne. Babu ganima da dukiyan wani, kuma dukiyan wani kumfa ne, duk yawan shi zai kare, kuma bayan ya kare walakanta za ka yi. Shi yasa muke ƙoƙarin mu nemi namu. Duk matashi ka nemi abin da zai taimake ka, ka nemi naka don ka taimaka wa wani, ka taimaka wa iyayenka, ka taimaka wa ƴan uwanka. Ba na son matashi kamar lokacin da aka yi 'yan SARS, ai akwai mutanen da suka kawo kuɗi suka ce ai ga kuɗi, da Allah mu je mu yi zanga-zanga, so mu fita nan bakin titi a faffasa motoci, a tattara hanya, a tada mutane hankali. Ni ina daga cikin wanda aka samu, na ce ni ba zan yi wannan abun ba, kuma duk abin da za su bani zai kare. Amma yau zaman lafiyar mu, yau mai girma gwamna ya ji muna zanne lafiya, mai girma ciyaman na local government ya ji muna zanne lafiya, to kaga shine ci gaban mu. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, muna kara godiya wa matasan mu na jihar Nasarawa da Karu local government. Duk lokacin da za a irin wannan abubuwan ba sa sa kansu, da kuma matasan mu na Hausawa suna ƙoƙari. Kuma duk wani matashi da yake zanne a nan, damuwar shi gari ya waye ya tafi kasuwa. Kuma muna godiya ma mai girma ciyaman na kasuwan 'yan gwari, wato Baba Ali, da ƙoƙari da yake ba wa kasuwan nan da gudumawa da yake badawa don kasuwanci ta haɓaka a Karu local government da Nasarawa State gaba ɗaya. Muna miƙa mai godiya, muna kuma miƙa wa ciyamomi na kasuwanci na jihar Nasarawa, muna musu godiya, muna kuma fatan Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah kuma ya sa musu albarka saboda gudumawa da suke badawa na kasuwanci. Saboda kasuwanci da ka gani shine mutum. Idan gari ya waye, yaro ya tashi tun da asuba, bayan ya yi sallan asuba ya tafi kasuwa, shine ci gaba. Idan aka dawo daga kasuwa, a je in ya so ka je kallon ƙwallo ko kuma ka je gidan dambe ka je kai kallo, lokacin bacci ka je kai baccin ka. To muna jin daɗin wannan abin. Kuma duk matasa da za su kawo mana ɓaraka da ba da gudumawa da sace-sace da sauransu, muna fatan Allah ya sa jami'an tsaro su samu nasara a kansu. Kullum ya zamanto cewa ana kama su, kuma mu ma idan muka gansu za mu taimaka wa jami'an tsaro su abin nan. Shi yasa muka naɗa vigilante da hunters nan da ka gani suna ba da gudumawa da taimako. Mun gode.
A Ciyaman Idris Ɓamɓarewa kenan. Sannan kada ku manta, idan Allah kai mu ranar Lahadi, an sa dambe kuɗi a nan Mararraban Nyanya, damben ₦200,000. Saboda haka a yau tururuwa a zo nan gidan Idris Ɓamɓarewa a bayan AA Rano Tifa Gareji idan Allah kai mu. To mun gode, Ciyaman Idris Ɓamɓarewa.
Tsakanin Bahagon Zayyano da Alhassan Bahagon Shagon Bahagon 'yan sanda.
da shi da Alhassan.
Sannan kuma Rabe Shagon Ebola da shi da Bahagon Alkawoji. Sannan kuma autan na Aisha Bahagon autan Mamman. Sannan akwai dambe tsakanin Ilele da ɗan Yalon Tula. Akwai dambe kala-kala. Jama'a, a biyo mu a sha kallo.
To mun gode.
Mun gode.